إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أآذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 8 ga watan Sha'ban, watan 8, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 2 Fabrairu kenan shekarar miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafin Shekhin malamin na Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib Al-Mawardi. Littafin da malam ya wallafa kusan shekara 1000, wanda shi mawallafin ya rasu shekara ta 450 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne mai magana akan mulki kamar da kuka sani. Muna babi na 18 wanda ke magana game da taska ta gwamnati. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun ji a fasali, a ƙarshen fasali na yadda ake sa ma'aikaci da ɗaukan ma'aikaci da damar da ma'aikaci yake da ita da ma ɗan kwangila damar da yake da ita. To mun gama wannan babin ko fasalin, yau za mu shiga fasali na gaba wanda a shafi na 272. Shafi na 272. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. مالتي وأما القسم الرابع فيما اختص ببيت المال من دخل وخرج، فهو أن كل مال استحقه المسلمون ولم يتعين مالكه منهم فهو من حقوق بيت المال، فإذا قبض صار بالقبض مضافا إلى حقوق بيت المال، سواء أدخل إلى حرزه أو لم يدخل، لأن بيت المال عبارة عن الجهة لا عن المكان، وكل حق وجب صرفه في مصالح المسلمين فهو حق على بيت المال، فإذا صرف في جهته صار مضافا إلى الخراج في بيت المال، سواء خرج من حرزه أو لم يخرج، لأن ما صار إلى عمال المسلمين أو خرج من أيديهم فحكم بيت المال جار عليه في دخله إليه وخرجه.
Malam yana magana yau akan fasali na huɗu a ƙarƙashin diwani. Dan shi ne ni gaya muku wasu malamai sun tafi akan cewa Baitulmal yana ƙarƙashin diwan na gwamnati. Based on istimal na Malam Imam al-Mawardi, za mu ga ya kawo Baitulmali a ƙarƙashin diwani, wanda Baitulmal wata taska ce ta gwamnati wadda waccan babbar taska wadda ake ce mata diwani da gare ta take samun kuɗi. Mun gane ko jama'a ko? To a nan dai almuhimma da ya ce babi na huɗu a ƙarƙashin mi? A ƙarƙashin bayanin diwani akan Baitul Mal. Abin da ke shiga da abin da ke fita na Baitul Mal. Magana ta farko, ƙa'ida da malam ya buga mana, ya ce mu sani duk dukiya, fa huwa anna kulla malin istahaqqa, duk dukiyar da musulmi suka cincince ta, sannan kuma ba a ayyana wa yake da ita ba, ta musulmi ce amma specifically ba a ce wane ba, to mu sani wannan yana cikin haƙoƙi na Baitul Mal. Wannan magana ce babba. Duk dukiya da musulmi suka cincince ta kuma ba a ayyana specifically ba, aka ce ga mai ita, to hakki ne na Baitul Mal. Shi kuma idan aka ce hakki na Baitul Mal, shugaba a matsayin shi na khalifa ko amir ko sultan ko shugaban ƙasa ko gwamna, ijtihadin shi shi zai ba da yadda ya kamata a yayi da wannan dukiya. Dama mun sha wannan ƙa'ida kullum ta mulki wadda ke cewa tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Duk abin da shugaba ya yi, policyn da shugaba ya yanke, to ya kamata ya zama for public interest, for interest na jama'a shi. To don shi ne aka bashi wannan dama. To yanzu sai mu zo mu duba waɗanne irin dukiya ce musulmi suka cincince ta amma ba ayyana wa yake da ita ba. Mun san kafin mu je nan, wace dukiya ce aka ayyana aka ce ga masu ita? Misali, dukiya ta ganima. Ganima, idan aka je aka yaƙi aka dawo aka samu ganima, mahara mujahidun suna da huɗu, 4 over 5 na wannan a ganimar da aka samu. Wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu, sai khumusi 1 over 5 sai a ba da shi ga Baitul Mal. Amma 4 over 5, to kun ga wannan an faɗi ainihin wa yake da ita, gashi suwa wanda suka yi jihadi. Ga zakka, inna masadaqatu lil fuqara wal masakina, har zuwa ƙarshen 8 categories, kowane an faɗi specifically ga mai ita. To wannan sai ya nuna ashe zakka an nuna ga masu ita. Amma ina ne aka ce ga dukiya ba ayyana, hakki ne amma ba ayyana masu ita ba? Kamar wancan khumusi na 1 over 5, ba a ce 1 over 5 ba specifically ga inda za a yi da shi, an ce lillahi wa rasulihi. Don haka shugaba yake da damar ya yanke hukunci yadda ya kamata. Kun ji wannan? Na biyu, dukiya wadda aka samu yau an samu dukiya amma ba a san mai ita ba. Na sha ba da misali, yanzu gida ne kila ko gadon wani, wani ya mutu ba a san asalin shi ba, ba a san yan uwan shi ba, ya zo ya yi kuɗi, kila har yana da gida, ya mutu yau ba a san inda za a cire sin ɗayan uwan shi ba. Ana samun haka ko ba haka ba? To wannan dukiya ta Baitul Mal ce, maƙwabcin shi bai gadon shi, abokin shi bai gadon shi, waɗanda suke gado Allah ya riga ya faɗe su. Mun gane ko? Su ne mutum 10 a cikin maza, mutum 10 a mutum bakwai a mata, sai abin ijtihadat da kiyasi ya kai maza 15, mata 10, duka duka dai 10 categories na mutane suke gadon mutum. Amma 25, sorry, wannan 25 na category na mutane wanda za su gaji mutum bayan ya mutu, amma ba kowane lokaci ba, wasu za su yi withholding ɗin wasu Za su yi hajabin ɗin wasu, za su yi blocking ɗin wasu. Akwai lokacin da mutum biyu kawai, two categories, za su yi gadonka, daga ɗanka sai mahaifinka. Duk yanzu mahaifi, ko da ga 'yan uwanka, ga 'yan uwanka mata, ga kowa, mahaifinka in yana nan duk ya yi blocking ɗinsu. To almuhim, dukiyar da ba ayyana mai ita ba, to automatically ta baitul mal ce. Mun gane ko? Ko da modern usage, idan aka samu yau dukiya wadda babu wanda ke claiming ɗinta, za a maida ita me? Za a maida ita treasury na gwamnati. Irin kuɗin nan da ake zuwa kowa ya ƙi claiming ɗinsu, yanzu irin kuɗin da aka ce an yi nin suna nan tsage a cikin bankuna, idan aka kai wasu shekaru babu wanda ya claiming ɗinsu, shikenan, automatically na gwamnati ne, ba na wannan bankin ba ne. Sai a je a wa jama'a musulmi dukiyarsu ce, sai a musu aiki da ita. Kun ji wannan? Mala ce ko da ko ba a jawo dukiyar na ba, an ka sa ta cikin asusun gwamnati, kun gane, ba a karɓe ta ba. To saboda idan an ka ce abu na baitul mal ne, ba wai wuri ne ba specifically, ga ma'ana ne, jiha ce. Idan an ka ce yau baitul mali, ba wai dole sai wani gida ne mai four corners ba, mai mi da sauransu. Baitul mali kamar da kasan masallaci, ba dole sai an ce ginannen wuri ba, duk inda ake sallah masallaci ne. Kun gane? Shine ce la'anna baitul mali ibaratun anil jiha la anil makani. Yace duk wani hakki da ya wajaba a juyar da shi ga musulmi, to hakkin baitul mali ne. Mun gane? Sawa'an a ya fita daga hirzi, an ka ce hirzi, za mu kira shi custody na baitul mal, ko bai hita ba, daga baitul mal din ya fita ko ma ba daga baitul mal ba, duka dai ka sani na baitul mal ne, na gwamnati. To wa idza kana kadhalika fal amwal allati yastahiquha al muslimuna tanqasimu thalathata aqsamin: fai'un wa ganimatun wa sadaqa. To in haka ne, based on wannan ka'ida da mala ya ba da na cewa duk dukiyar da ba ayyana mai ita ba ta baitul mali ce, ya ce to muna iya categorizing ɗin dukiyar musulmi gida uku. Ta ɗai fai'i. Fai'i shine dukiyar da aka samu a ba a yi jihadi ba, kila aka suka ji tsoro, abokan gaba suka gudu suka bar dukiyarsu, ba a gwabza yaƙi ba, fai'i ne, ta dawo ga musulmi. Alfa'a kamar fa'a zillu, inuwa ta dawo. Wa ganimatun, da ganima. Akwai ganima, ganima ta yadda za a je a gwabza yaƙi a samu ganima. Wa sadaqatun, da sadaka. Za mu ji nau'in sadaka. To su ne dukiyoyin da ake cewa na musulmi. To mu tafi, za mu ga wannan. Fa'ammal fai'u fa min huquqi baitil mali, la'anna masrifahu mawqufun ala ra'yi al-imami wa ijtihadihi. Wa ammal ganimatu falaysat min huquqi baitil mali, li'annaha mustahaqqatun lil ghanimina الذين تعينوا بحضور الواقعة، لا يختلف مصرفها برأي الإمام ولا اجتهاد له في منعهم منها ما لم تصر من حقوق بيت المال. Yace to zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Ita dai fai'i da ka sani daga huququ baitul mal ne, saboda a can baya ai mun ga bayanin da aka yi na cewa lallai shi wannan fai'i ɗin na Allah ne da manzon shi. Saboda mi? Su waɗanda ba su je yaƙi ba, waɗanda ba a gwabza yaƙi ba, shi kenan automatically na mene? Na Allah ne da manzon shi. Mun gane ko jama'a ko? Ita kuma ganima ta mahara ce wanda sun kai wahala suka samu, sai a ba su mi? Sai a ba su ganima. To sai khumusi. Amma wa amma khumusul fai'i, 1/5 na fai'i, wal ganimatu, da khumusi na 1/5 na ganima, fayan qasimu salasata aqsamin: qism minhu yakunu min huquqi baitul mali, wa huwa sahamun nabi sallallahu alaihi wasallam al-masruf fi masalih al-ammati li wuqufi masrifihi ala ra'yi al-imami.
Wa ijtihadi wa qismun minhu la yakunu min huquqi baitil mali wa huwa sahamun zawil qurba la'anna mustahaquhu li jama'atihim fata'ayyana malikuhu. Yace to don haka khumusi na fai'i 1 over 5 da 1 over 5 na ganima, to akwai wanda ɓangaren shi na baitul mali ne, kamar irin wanda an ce lillahi wa rasulihi. Akwai wanda ya kasance lillahi wa rasulihi za a juyar da shi ga abin da ya shafi maslaha ta musulmi. Ya an ce maslaha ta musulmi, jama'a, abubuwa ne masu yawa. Gina asibiti ne, makaranta ce, muna ji ko, a hanya ce, a gina abin nan, samun ma mutane ruwan sha ne, duka yana cikin maslahan musulmi al'umma. Don shi ne a koda yaushe ake son shugaba mai basira, mai hangen nesa, mai sanin me ya kamata. Ba a wai buɗa maka aka ce komi specifically sai an haɗa maka yadda za a yi ba. Don shi ne cikin hikima ta Allah, Alƙur'ani nan da kake gani ya zama kundi na shari'a musulunci. Shi Alƙur'ani yana ba da general instruction, general commandment. Sauran branches da abin nan, based on iliminka da basirar da Allah ya baka, nan za ku yi istinbadi, za ku yi deducting, ku fitar da hukunci. Yanzu ku duba jama'a, kamar hudubar da muka yi ɗazu, mai magana ne akan wata aya cikin Suratul Ma'ida. Mun gane ko? Wannan aya wadda Allah Maɗaukakin sarki ke ambatawa na cewa duk wanda ya yi ɓanna, mun gane ko, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulihi wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqta aydihim min khilafin aw yunfaw min al ardi. Waɗanda suka yi ɓanna a doron ƙasa, ga da za a yi musu. Akwai waɗanda hukuncinsu ya kai na a kashe su, ila sun kashe mutane, kamar dalilin saukar wannan aya, wasu da suka kashe wasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su su je su yi aiki tare, ko a tsire su. Tsirewa a nan, akwai wanda kisa kawai bai isa ba, sai ma an tara jama'a musulmi an tsire shi domin ya zama izina ga mutane. Akwai wanda kuma yanke mashi hannu za a yi, ko shi ya zama ibratul li'ulil albabi, ko kuma a kai su prison. To a nan malamai suka ce wannan aya dalili ne na ta'aziri. Me ake ce ma ta'azir? Tsawatarwa. Nan ba akwai wasu hukunce-hukunce da shari'a ta faɗa specifically, aka faɗi hukuncinsu ƙarara. Misali, wanda ya zina, in ya taɓa aure a jefe shi, in bai taɓa aure a mai bulala 100, wanda ya ƙazafi a mai bulala 80. Kun gane? Wanda ya sha giya a mai bulala 80. Kun ji wannan hukuncin? To da ai idan kuka duba cikin jara'im, laifuffuka da yawa ga sunan bila adadin, shari'a bata faɗa ba, amma ƙarƙashin wannan aya sai a yi deducting based on ijtihadi na shugaba, ya ga wannan laifi meye gravity na wannan offense, don haka ga abin da ya kamace shi. Dan shi ne tun ga magabata, Sa'idun al-Musayyib ya tafi akan cewa ma wanda ya ƙarƙashin wannan aya, wanda ya fake na kuɗi, hukuncin shi kisa, dan fasadi ne fil ardi. Ina ga wannan hukuncin shine Saudiya suka ɗauka. In mutum ya yi fake money, kashe shi za a yi. Corruption, kashe shi za a yi. Hukuncin corruption based on wannan aya kisa. Saboda me? Saboda corruption yana kare economy na ƙasa. Kuma shi ko musulunci abin da ya zo da kiyayewa cikin abubuwa biyar da ya zo da kiyayewa, ya zo da kiyaye dukiya. To ka zo da fallasa dukiyar nan da musulunci ya zo da kiyaye ta, don me da ba a kashe ka? To almuhim, akwai wanda yake zawul wa huwa sahamun zawul qurba la'annahu mustahaqqun li jama'atihim fata'ayyana malikuhu. Don haka nan an haɗi zawul qurba su suke da wannan. To don haka shi ba na mine ba, ba na baitul mal ne ba.
Kai ka yana nan akan ƙa'idar shi, duk dukiyar da shari'a bata faɗi specifically ga mai ita ba, to mu sani cewa wannan dukiya ta baitul mal ce. Amma wadda a shar'ance aka ce wani za a ba, to ba ta baitul mal ce ba. Idan kan mutu, jama'a, dukiyarka babu wani hakkin gwamnati a ciki. Kamar da muka ji, kamar da ake cewa wannan new tax reform, kamar akwai wani abu wanda yana tiltilin ko yana nuna ishara na cewa ko dukiyar gado akwai yiwuwar gwamnati ta yi benefitin cikinta, duk da cewa wasu suna ƙaryatawa. Ga mu dai gani, as far as Islam is concerned, dukiya ta mai gado solely ta waɗannan mutane 25 ne da shari'a ta ambata, babu gwamnati ciki. Amma da yau mutum ya mutu, kamar da muka ce ba a san mai gadon shi ba, ita kuma ta gwamnati ce. Kun gane ko jama'a ko? Haka yanzu idan kai wasiya, amma baka ayyana wasiya ɗin nan ba, ka ce ya in kan mutu a fitar da miliyan 25 a yi sadaka da su fi sabilillahi, wannan wasiyar da ka yi tana ƙarƙashin kulawa, custody na baitul mali, saboda baka faɗa specifically wa za a ba miliyan 25 ɗin nan. Baka ce in kan mutu a ba wa ne miliyan 25 ba, ko kuma idan kan mutu 'yan gudun hijira da suka taso daga gari kaza zuwa gari kaza a basu, to nan ka faɗi abin ba wani abin nan. To don haka specifically za a kai ma baitul mal, baitul mal na gwamnati shi zai duba ina ake da buƙatar a ba da wannan dukiyar fi sabilillah. Kun gane ko jama'a ko? Yace to nan wa kharaja an huquqi baitul mal li khurujihi an shahad al imami wa ra'ayihi. Don haka nan da an ka faɗi zawul qurba su suke da wannan dukiyar, sai ya zama baitul mal bai da hannu a ciki. Babu wani ijtihadi da shugaba zai yi ya ce don haka kuɗi ne sun shigo, ya kamata duk kuɗi sun ka shigo a ce gwamnati tana da wani tax da za ta abin nan za ta yi na kuɗi. Wannan bai halatta ba in dai musulunci ake magana. Kuma in wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba, lalle kamar da muka sha faɗa, 'yan majalisar mu ya kamata su tashi tsaye domin su zo su yaƙi wannan abin, su zo su yaƙi wannan magana ta cewa wai akwai yiwuwar cewa idan mutum ya mutu ya bar dukiya, inda aka abin nan nata, sai an cire wani abu na gwamnati. Ya za a yi a ce ga wanda ya wahala, ga masu gadon shi, sannan a zo a ce wasu su zo su araba masu? Wannan kenan. Wa qismun minhu, akwai kuma wani kaso ya kunu baitul mali fihi hifazan lahu ala jihati, wa huwa sahmul yatama wal masakin wa ibn sabil, in wajadu dufi'a ilaihim wa in faqadu uhriza lahum. Yace har wa yau irin dukiyar nan ta cikin khumusi na fai'i, akwai wanda shi kuma baitul mali ba nashi ba ne, shi a matsayin custodian yake, shi ne kason marayu da miskinai. Baitul mali ba zai ɗauki dukiyar marayu da miskinai ba shugaba ya ce a je a yi wani aiki da su. Tana nan dukiyar marayu da abin, amma dai gwamnati a ƙarƙashin baitul mali ita ce custodian na kuɗin marayu da miskinai. In an same su a basu, in ba a same su ba, gwamnati a ƙarƙashin baitul mali za ta ci gaba da tsare a aje ma marayu da miskinai kuɗinsu har lokacin da aka same su. Wai a ƙaddara ne, kun gane ko? A ƙaddara ma a ce babu su, yana son ya ce no matter how, babu yadda za a yi gwamnati ta karɓi kuɗin marayu da miskinai. Ko da ta abin nan ta karɓa, sai matsayin ajiya, matsayin ta zama custodian na wannan kuɗin, amma ba don ta yi aiki da su ba. Ku bambanta nan jama'a, da kuɗin da gwamnati yake discretion na shugaba, da kuɗin da shugaba bai da iko a kansu, amma ikon shi a kansu shine matsayin ajiya. Kamar guardian na maraya, duk yadda aka yi, kai a matsayinka na mai kula da maraya, Kuɗin maraya ba su taɓa zama naka, amma kana da iko a kansu in the sense that in za a sai mashi gida ko za a sai mashi wani abu, dole sai ka sai mi sai ka yadda. In zai kashe wani abu, sai ka yadda. Amma kai ka ɗauki kuɗin nan ka je ka yi maslahar kanka, wannan bai halatta ba. Kun gane abin da ake nufi ko? Don haka ita gwamnati in an ka ce ga marayu da miskinai, dukiyarsu za ta duba ta ga yadda za ta aje musu, amma ta ɗauka ta yi wani aiki apart from nasu, to wannan bai halatta ba ga shugaba. Ashe sai ya zama shi ma shugaba yana da nashi limitation wajen dukiyar jama'a. Akwai dukiyar da ba a karɓa. Kun gane? Akwai dukiyar da ita wannan, me ake ce ma dukiya, abin nan, account wanda ya zama wani tsayarren account ne wanda ya noma ta hau ba a taɓa shi. Amma ba Najeriya ba, Najeriya kowane account ana taɓa. Eh, ba kwana-kwanan nan ko shekarun nan muka je ana magana za a taɓa kuɗin gidan nan na gaban masallacin nan ba? Ya sunan shi? Penco. Kuɗin da mutane gumin abin nan nasu ba halatta a taɓa kuɗinsu. Wannan account ne wanda ya zama ya kamata kai kam a yana da wani red abin nan wanda bai taɓuwa. To ko a musulunci akwai dukiyar da ba ta taɓuwa. Wannan kenan. To jama'a, ban sani ba ko za mu iya shiga sadaka, da yake akwai abin da za mu ɗan tattauna a kai. Sauran minti nawa? To sai mu ɗan dakata a nan, mu yi haƙuri saboda akwai abin da za mu tattauna mai muhimmanci insha Allah sai against karatunmu. Muna ji ko? Wannan abin kuma to sai mu rufe karatunmu ko? To wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, duk mai biyar social media kwanan nan daga jiya zuwa yau ya ga abin da ya faru na cigaba, inda aka samu wasu bayan Allah, wani family wanda har yanzu tarbiyya ta bature, zamananci bai ɓata su ba, suka ɗauki mataki ga wani ɗan uwansu, suka yi mashi abin nan da ake cewa fabiyadihi. Wannan abin duk wani mai kishi na addini, duk wani mutumin kirki, duk wani ɗan halas ya ji daɗin wannan abin da ya faru. Muna ji ko? Ya ji daɗin me? Ya ji daɗin abin da ya faru. Ka bi ta ba abin nan. Kuma comment in dai ba irin 'yan iska ba, I'm sorry to use this word, babu wanda kake gani ya yi comment against abin da ya faru. Waton wannan abin akwai darussa ƙwarai. Wallahi na tattauna da malamai daban-daban da al'umma daban-daban game da wannan abin da ya faru. Kai kan kada dai wani ya ji wannan abin bambara kwai. A wani family ne, gidan abin nan, familin late ya ukura. Ɗan uwansu yana cikin waɗannan wanda suke zuwa suna fitsara a TikTok specifically and social media generally. Ƙila sun yi ta jan kunnen shi bai ji ba. Suka haɗa kansu suka tiƙa mai mugun mugun bala'in kashi. Kuma ba nan kawai suka tsaya ba, suka ɗauka a social media ɗin suka watsa. Sannan suka sa shi ya zo ya magana, ya nemi gafara, ya ce lalle ya bar wannan abin ba sunansu da yake ɓatawa as familinsu waɗanda suke da tarbiyya ta addini, babban gida wanda rufin asiri duka Allah ya yi musu. Babansu yana da rufin asiri, ya mutu ya bar musu gida. Shi wanda ke wannan fitsara ɗin yana da gidan kanshi, yana da mota kanshi, har aure an yi mashi, yana kai kan da rufin asiri. Amma duka bai wa Allah godiya ba sai da ya zo yana wannan fitsara a social media. Yadda dai ni fahimta, su yi mashi duka ba ɗaya ba. Akwai wanda suka yi mashi gaban matar shi.
Bayan wasu kashi da suka biyo daban-daban, series of duka. To wannan akwai darussa. Darasi na farko ya nuna mana cewa duk yadda al'umma ta lalace, akwai na ƙwarai. Ba a cewa kowa ya lalace, aka ce kwacewa kowa ya lalace, to shine ya lalace. To don haka sun yi abin da shari'a ta yadda da shi. Wannan abin da suka yi na fabiyadihi shi ne ya dace da musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiyo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku da abin da aka ba ku kiyo. Don haka a matsayin su na ɗan uwan wannan bawan Allah, sun yi abin da ya dace. Sun fitar da hakkin mahaifinsu da Allah ya musu cikawa, ya musu tarbiya, ga wani yana son ya ja musu zagi. Abu na biyu, har waye wannan abin da suka cikin darasin da za mu ɗauka a wannan, cewa naturally rayuwa ta ɗan adam tana son daidai. Duk wanda ka gani baya son daidai, to shi abnormal ne. Don ko ɗan iska bai son ɗan iska, bai son yanzu ɗan iska mutumin banza, in dai ba iskancin ya kai can ba, in ya tashi neman wai ya ƙwarai yake aura bayan ya gama lalata ɗaya ayan mutane. To in ka duba duk duniyar Najeriya, kai ba duk duniyar Najeriya, duk duniyar duniya, kowa yana yaba musu, yana jinjina musu abin da suka yi, sai fitsararru. Har yau darasi, waton da wannan abin ya faru, da a ce sauran fitsararrun social media suna da gata irin wanda wannan yaro yake da ita. Don wannan gata ce yaron nan ya samu, wadda da yawa 'yan iskan da kake gan suna gata ce ba su da mai ga mai faɗa musu gaskiya. Dan shi ne kake ganin duk mafi yawa waɗanda suke wannan sakarci da shashanci a social media ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yan mutanen banza ne. Amma duk wanda ya fito gidan usuli, gidan girma, ba zai wannan fitsara ba. Ɗan girma kan tuwon girma miyar shi nama. Don haka wannan ya nuna lalle wannan yaro da yadda ya samu gata yake da magafaɗa, da a ce waɗannan 'yan daudu da 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi da suke zuwa suna fito na fito da Allah Maɗaukakin sarki a social media, da haka bata faru ba. Yanzu social media ta zama fa baka isa ka kalli ɗaya daga cikin social media platform da kai da yaronka ba. Yanzu za ka ga wani abin kunya. Ɗazu ɗazun nan da safe ina buɗe wani abu, iyalina tana gani, iyali ta rufe yaron na abin nan. Kana buɗe ɗaya biyu lalaci. Wannan ni'imar da ta ya kamata ta zama ni'ima mu yi amfani utilizing ɗinta hanyar da ta dace, yanzu muna amfani da ita hanyar da bata dace ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi duk ni'imar da Allah ya saukan muku, wallahi sai an tambaye ka. Ni'imar social media, Facebook da mi, ya kai amfani da ita, sai Allah ya tambaye ka. Don haka muna kira ga iyaye, wannan matakin da wannan familin suka ɗauka, muna kiran kuma ku bi sahu. Za mu yi muku addu'a, Allah zai kiyaye ku, Allah zai sa muku albarka. Yadda suka ɗauki matakin fabiyadihi, kuma fitsararrunku ku ɗauki matakin fabiyadihi, ku gayyato su. Kuma wallahi shari'a ce wannan, shi ake ce mata ta'aziri, tsawatar wannan da kuka ji wannan aya akan wannan ne yi wannan huɗuba a masallaci na yau. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna baza ɓanna a doron ƙasa. Wace ɓanna ta kai irin wannan lalaci da mutane suke yi a social media? Don haka shi wannan yaro da aka wala da bi, muna kiran shi Ya ji tsoron Allah, ya sani wannan abin da ya faru gare shi gata ce ya samu. Kada fitsararrun nan na duniya, 'yan so-called human rights, su zo su iza shi, su ce za su ba shi wasu daloli na ƙarya, su ce ya zo ya kai iyayun shi ƙara na an taushe mashi haƙƙi. Kun haka ake yanzu ko? Wa'yancan lalaci da suke gani ƙasashen Turawa, yaro da uba ne ya yi mashi faɗa ko ya ɗan dake shi, sai ya buga 911 a zo a kwashe baban shi, a ji a ci mutuncin uban. To wannan fitsari da ake yi America da Ingila da wasu ƙasashen Turawa, ita ce suke son su kawo muna nan. A shekara 50 da suka wuce ba mu san yaro ƙarami ba zai iya buɗe baki ya zagi warin kakan shi. Amma yanzu kana da albarkacin faɗin bakin abin nan, albarkacin bakinka, ka zaki duk wanda ka ga dama, da warin mahaifinka da warin kakanka da kowa, wai kai ka faɗi right of abin nan expression na ra'ayinka ne. Kuma ba wanda ya sai taushe maka abin nan haƙƙi. To wannan shi ya same su, ko su masu wannan ina ta kaya da su. Bala'i ya zama bala'i. Yanzu idan yarinya ta kai shekara 18, ubanta bai da wani iko a kanta, ta tayi can duk inda za ta je, ta je ta yi lalaci. Sannan wannan social media da kake je ana haɗa social media, su ne da suke rayuwa individualistic abin nan rayuwa, su suke buƙatar platform ɗin nan. Mu already muna da social interaction. Su ne da ba su da shi, su ne suke nema, saboda iyayensu abin da suke nema alal aƙalla dai ko da cikin sati ko cikin wata su aika musu text message. Amma mu yadda rayuwarmu take, da uwa da kaka da kowa ana nan tare. In ba yanzu da rowa ta zamani ta bature ta same mu ba a bariki, mu ko da mun ka tashi da gidan wani da gidan wani da gidan da ba a tuwo da abin da duk za a kawo tuwo a haɗa da mai kowa a ci. Har yanzu sauran garuruwa suka imani suna yin haka. Yanzu wayewa ne, in ma ka je gidan ɗan uwanka baka faɗa musu ba, ba za a ci abincin nan da kai ba dan baka ba mu notice ba. Wai shi ba Yahude ne. Kuma wannan wanda ke maganan nan uba ne ba ƙauye ne. Wallahi uba ne ko makarantar boko bai ba. Wai shi yanzu shi ya waye shi ke wannan. To irin wannan rayuwa suke son su yi muna. Don haka muna kira da wannan yaron ya ji tsoron Allah, kada ƴan human rights su zo su ce ya je ya kai iyayen shi ƙara. In bai wa Allah ba, ko ya je ba a yin komai. Mu za mu yi mobilizing ɗin lauyoyi. Kuma in human rights sun ka abin nan ko mu ba su kashi. Billahi lazi. Balle ma ɗan musulmi ya ce zai shiga cikin wani team na wannan. Don haka mu muna ma kira yanzu duk wani wanda yake da abin nan ya zo, mun ba shi fatawa, shi ba yaran shi ba ɗan uwan su taru a kira wani da yake Abuja da wani mai aiki Fatakwal da mi yaron ku da yake fitsara, ku zo zama guda ku tika mai mugun kashi, ku koma, kowa ya koma ji aikin shi, ku ji mashi ciwo wallahi. Don haka sun kyauta, sun kyauta, Allah saka musu alkhairi. Tun da safe nake neman wannan family, sai gab da in shigo masallaci ni samu haɗuwa da su. Ikon Allah, ina can ina neman su, da jin Kura na san Kano ne. Kano ko ina ba san wani gidan ba. Ni buga Kura, ko wani wanda nika sayan shinkafa gare shi Kura, ya ɗauka ma shinkafa jinsi. Ni ce ba shinkafa ba ce, kaji kaji bai san su ba. Sai ce aka ce ai Kaduna family na suke. Aka ba number shi, wa ku ji ku Allah, tsakanina da inda nike lokacin da muke waya da shi babu 500 meters. Yana bayan masallaci na. Shi yayan wannan yaron. Ya ce ai malam ina wuri kaza. Nace to bayan masallaci na kenan. Mun gane ko? A nan Abuja shi ɗaya daga cikinsu. Ya ce uwanmu guda ubanmu guda da shi, full brother ɗin shi ne. Sannan da sauran 'yan uwan. Me yasa muke neman su? Muna da ƙungiya ta Z8 Foundation da muka ga ya kamata mu rubuta musu commendation letter ta jinjinawa da girmamawa da ƙarfin gwiwa.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wani aikin kirki ku yaba mishi. Wallahi sun yi aikin kirki a dai wannan zamani, su fito su ƙi nasu duniya, mun gane ko, taso shi. To wannan za ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. To don haka mun rubuta wannan leta, in Allah ya sa shi ɗaya daga cikinsu ya zo, za mu ba shi wannan takarda domin jinjina kuma da roƙon Allah da addu'a ga mahaifinsu wanda ya musu wannan tarbiyya. Mun gane ko? Wanda ya musu wannan tarbiyya. Sannan duk inda aka je, ƴan uwan fitsararrun nan wanda suke son su ba ɗan uwansu kashi, su kira ni, zan ba su fatawa kuma zan ba su tactics yadda ake yi. Kun gane ko? Mini ka nuna abin in ma ba su da ƙarfin tiƙa mashi kashi, sai su yi abin haya ɗin soja. Don kun sa akwai wanda zai zo ya tsare ni duk wanne ne ba su yi mashi ko? Eh, sai su yi hayan mai ƙarfi ya ba shi kashi. Suna kallo. Ai haka ake yi. Kun gane ko? Abin da ya kamata kenan ai dama shari'a ta musulunci kuma cikin har darussa, wato na fitar da darussa tun da safe nake fitar da darussa, na fitar da darussa sun kai 10. Har waye cikin hikimar da suka yi, sai suka yi ɗoki fabiyadihi kuma an kai publicizing, shi ma yana da tasiri. Saboda dan shi ne in za a yi hukunci na zina ba a yin shi ɓoye, sai a fito fili kowa ya gani a bulala mutum, domin shi zama Allah ce jaza'an nakala min Allah, ya zama izna, ya zama darasi, to serve as deterrent to others. Kun ga ba su ɓoye ba, sun ka shiga cikin gida sun ka tiƙa mai kashi. A'a, yanzu sun ma kunyata shi, yanzu gobe ya koma hitowa. Tun yanzu suna ba shi kashi, ya zo ya share huskar shi, ya sanya hoda, ya ce shi wala babu wanda buge shi. Don haka ku ɗan human rights kun daɗe ba ku ce under duress an ka sa shi apologizing ba, kun daɗe ba ku ce wannan ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka wannan waton dukka kuma kun san abu dukka hadda mata, hadda matan shi, kowa sai da abin haka dama ake tarbiya, kowa ya abin nan. Allah shi saka musu alkhairi. To don haka Malam Musa, kana nan, ga takardarka daga Z8 Foundation. An gane abin da yasa bayan amfani da sunan Annur ba, duk da cewa ina kan kujerar Annur. Kun san abu ake yi nan da mugunya da kyakkyawan manufa su zo su ɓata ta ko? To amma yanzu in wani abu ne ni zan ɗauki nauyi, ko ba haka ba? Ɗan human rights za su kai ƙara, ni za a kai ƙara, ba Annur za a kai ƙara ba. Kun gane jama'a? Ƙungiya ta Z8 Foundation ita za a kai ƙara. Kun jiya ku masu magana Annur, kun gane ko? Don wasu sun ɗauki Annur kamar abin nan, kun gane? To ba Annur ta ba su ba, Z8 Foundation. Nan mutum ma shi san abin da yake ciki. Kun gane ko? Abin da sa ka faɗa, duka faɗa muku haka, yau shekara ta 12 a nan. Na san dalilin da yasa nika faɗin wannan magana. Kun gane ko? Duk masu bi na sun sa abin da nake nuhi. To don haka in Alhaji Musa na nan ya zo ya karɓi wannan takarda on behalf of family. A abin nan na so in kira wani, amma kada in samu kashin kaji dan gudun yan human right, ni ɗaya zan karanta a bita. Kun gane ko? Ehen. Bismillahir rahmanir rahim. Haka ake yi ko? Dan Alhaji Musa shi na nan? Ko mu baka daga baya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The family of late Alhaji Ya'u Kura, Kano, Kano State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. It's a commendation for upholding Islamic morals and values. On behalf of Z Foundation for Humanitarian Development, we extend our heartfelt commendation to our esteemed family for taking a firm and principled stance against inappropriate actions of your brother Yahaya Ukura, popularly known as Y America on TikTok. Your decision to uphold this feeling in line with the tenet of Islam is a remarkable demonstration of your commitment to preserving the moral and values that define our Muslim society. Number two, Islam places great emphasis on enjoining good and forbidding Evil, and your action is a shining example of how families can play the much needed crucial role of guiding their members toward righteousness in an era where social media has become platform for both good and harm. Your courageous, responsive action serves as beacon of hope for morally upright community, inshallah. Three, we sincerely pray that Allah subhanahu wa ta'ala reward your family abundantly for standing for what is right. We also hope that other families will draw inspiration from your noble actions and take responsibility, ensuring that morality and discipline are upheld within the households. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless, guide, and strengthen you in all your affairs. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sincerely, Dr. Bashir Abdullahi, Imam FOMWAN Jumu'at Mosque, Abuja, for Z Foundation for Humanitarian Development. Wannan kenan. To Allah ya saka alheri. To wannan shine abin da muka rubuta musu riƙa, kuma addu'o'in da mutane suke yi muku a duk duniya da malamai. Na tattauna da manyan malamai. Wallahi wani malami ke gaya min, ya ce wallahi sai da ya kuka da ya ga wannan, kuka na murna, sai da ya kuka. Kun gane ko? Da ya gani irin yadda suka tiƙa mashi kashi. Kun gane ko? To wannan yayi, Allah ya sa mu dace. To Malam Musa in yana nan sai bayan abin nan, amma dai mun so ka zo ka abin nan, wannan abin alfahari ne. Kun gane ko? To ji ban san shi ba, waya muka yi. It's okay ko? To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.